نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 44 sharhi da muke gabatarwa, Mukhtasaru Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta alhadi wa thalathun min Shu'ab al-Iman, reshen imani na 31 insha Allah, shafi na 59. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan gudanar da kafara. Gudanar da kafara. Al-Imam Baihaqi ya ce alhadi wa thalathuna min Shu'ab al-Iman, reshen imani na 31 shine al-kafaratu, wato gabatar da kafara, alwajibatu, kafara na wajibi, bil jinayat, ta dalilin laifuka. Me yasa ya ce kafara na wajibi? Wannan yana nuna maka cewa kafara ba iri ɗaya ba ce, kafara guda biyu ne. Idan ka dubi karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafara iri biyu ce. Shi yasa ka je ce alkafaratul wajibatu, kafara na wajibi. Kaga kenan akwai kafara na ɗaya wanda ba wajibi ba ne. Wannan ana kiransa kafara na sa kai. Kafara na sa kai. Me ake nufi da kafara? Ko da ke ya zo cikin hadisin manzon Allah, Annabi da kansa ya fassara. Misali, al-Imam Ibn al-Athir a littafin An-Nihayat fi Gharib al-Hadis, juz'i na 4, shafin 189, ya ce al-kafaratu hiya ibaratun anil fa'ala wal khasla allati min sha'niha an tukaffira al-khati'a. Abinda ake nufi da kafara, wato shine aikin da in kayi a dalilinsa Allah sai ya goge laifinka. Shi yasa aka ce tukaffiru, ya goge laifin da ka yi. Idan ka yi wannan abin sai a goge maka laifi. Abinda ake nufi da goge laifi, tasturuha wa tamhuha. Wannan ya zo ta bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To babu shakka kafara kashi biyu ne. Wato shine abin da in ka aikata a dalilinsa Allah zai gafarta maka laifinka.
Idan ka aikata a dalilinsa za ka samu gafaran Allah. Ashe yasa aka ce kafara, saboda dalilinsa ake goge laifin. Na ɗaya shine kafara ta sa kai, wanda ba dole ba ne. Wannan kafara mun riga mun santa, ta zo ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa. Misalinsu shine hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ammal kafaratu, abin da ake nufi da kafara, fantizaru salati ba'da salati, jiran sallah bayan an gama wata sallah. Idan an gama wata sallah ka zauna kana jiran sallah, a dalilin wannan aikin sai Allah ya ta goge maka laifi, baka nemi gafara ba, baka ma nemi gafaran ba, sai ya ta goge laifin. Kaga an kira shi kafara, amma ba tilasta ka aka yi ba, ai sa kanka ne, kai ka sa kanka. To kuma Annabi ya ce na biyu, isbagul wudu'i fi sabirati. Isbagul wudu'i, mutum ya cika alwala a lokutan sanyi, ana tsananin sanyi, amma duk da haka ka yi alwala cikakkiya. Aka ce fi sabarati. Na uku fa, Annabi ya ce naqlul aqdami ilal jama'ati, taku da kake yi zuwa sallar jam'i. Kana taku daga gidanka, daga ofis, daga ma'aikatarka zuwa sallar jam'i, wannan takun da kake ana kirgawa, ana baka lada, kuma dalilin takun ana ta goge maka laifuka. So kaga waɗannan abubuwa guda uku, kowannensu Annabi Muhammad ya kira shi alkafara, shi yasa ya bashi jam'i alkafaratu. Kuma hadisi Abdullahi bin Umar, isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1803. Kuma akwai riwaya ta al-Imamu Muslim, babu fadli isbagil wudu'i alal makarihi, shi yasa ya masa babi, kayi alwala a lokacin da ranka bai so, akwai lada da ake samu mai yawa a wurin Allah. Hadisin 251, hadisin Abu Huraira. Wancan hadisin Abdullahi bin Umar, wannan kuma hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce masa habbai, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya, kuna son nuna muku abin da ta dalilinsa Allah yake goge laifuka? Kaga kenan Annabi ya fassara mana abin da ake nufi da alkafara. Ma yamhu Allahu bihi al-khataya shine alkafara, abin da a dalilinsa Allah yake goge laifuka. Sai Annabi ya ce wa yarfa'u bihi darajati, ba goge laifukan kadai ba, Allah yana daga darajojinka. Kaga bayan an goge maka laifi baka nema ba, a ƙara daga martabarka daga duniya har lahira. Saboda kowannen mu akwai martabar da yake da ita a wurin Allah, kowannen mu. To idan kana waɗannan abubuwan sai ka riƙa samun daraja, ƙarin ɗaukaka wanda kai baka sani ba. Lokacin da Annabi ya tambayi sahabbai suka ce, bala ya Rasulallah, muna so ka gaya mana abubuwan da dalilinsu Allah zai goge laifukanmu, kuma a dalilinsu Allah zai ɗaga darajojinmu. To sai manzon Allah ya ce kasratul khuta ila masajidi, yawan takawa da ƙafa zuwa masallaci. Duk wani hadisin da Annabi zai magana, in dai akan tafiya sallar jam'i ne, zaka ga yana magana akan tafiya a ƙasa, akan sawunka, ba wai akan keke ko a babur ko a mota ba. Ka taka a ƙafarka ka tafi sallah. Shi yasa Annabi ya kira shi al-khuta, kasratul khuta ila al-masajid, yawan taku. Ana ƙirga yawan takunka tsakanin kafar dama da hagu. Wa kasratul khuta ila al-masajid, manzon Allah ya sake maimaitawa, yawan takunku zuwa masallatai, dalilinsa Allah Maɗaukaki yana goge laifuka, kuma a dalilinsa Allah yana daga darajarku. Sai manzon Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati, jiran sallah bayan an gama wata sallah. Ka zauna kana jiran sallah, Allah yana ta goge laifinka. Da hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Mu'azu bin Jabalin. Da hadisin Mu'azu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman Allah ya sanar da shi mala'iku a sama, mala'iku da suke kusa da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, suna muhawara game da abin da ya sa al'ummar Annabi Muhammad ta samu daraja Sama da dukkan wata al'umma da Allah ya aiko a duniya. Suna muhawara su ya su mala'iku a sama. Ya aka yi mutanen Annabi Muhammad darajar su tafi yawa? Suna muhawara. Shine Allah ya sanar da Annabi ya ce, ya Muhammad, ko ka san muhawarar da mala'iku suke kuwa? Shi manzon Allah bai ma sani ba. Mala'iku suna muhawara saboda darajar da al'ummar Annabi Muhammad ta samu. Shine sai Allah Maɗaukaki ya ce, to ga abubuwan da Allah mala'iku suke muhawara a kai, dalilin wato da musulmai suna samun gafarar laifi ba su nema ba. Wannan garaɓasar babu wanda ya same ta sai al'ummar Annabi Muhammad. Kaga Allah ya turo annabawa da yawa, amma ba su da wannan garaɓasa. Wannan garaɓasar tamu ce. Hadisin Mu'azu, iblagul wudu'i amakinahu alal karihati, a isar da alwala wuraren da ya kamata a isar, alhali lokacin rai baya so, lokacin da ranka bai son ka taɓa ruwa, to a lokacin kai alwalar kuma daidai yadda ya kamata. Wal mashi alal aqdami ila salawati, takawa da mutum zai yi, kaga sai Annabi ya ce alal aqdami, akan sawaye, saboda ka ba tafiya akan abin hawa ba, ka taka a kafarka ka tafi sallar jam'i. Sai manzon Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati, da kuma jiran sallah bayan an gama wata sallah. To wannan hadisin na Mu'azu yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2582. Wato hadisai da Annabi ya tabbatar akwai kafara na sa kai, wanda kai ka sa kanka. Kaga idan baka zauna jiran sallah ba, ba za ka samu wannan garabasa ba. Idan baka taka a kafarka ka tafi sallar ba, ba za ka samu wannan garabasa ba. Idan baka yi alwala a lokacin da ake tsananin sanyi ba, za ka samu wannan garabasa ba. Don haka sa kanka ne kai. Waɗanda suka ruwaito hadisin ba wai mutum uku kawai ba, akwai Abu Rafi'i maula Rasulillah, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Anas bin Malik, akwai Khawla bin Qais bin Fahadin, wanda ita ma sahabiyar manzon Allah ce. Waɗannan duk sun rawaito. Saboda haka yasa kafara na farko kenan. Kafara ta farko ita ce wanda mutum yake sa kansa, kai ka sa kanka, amma kuma a dalilinsa Allah yana ta goge laifinka. Ba ka buƙatar ka ce Allah ka gafarta min. In ka yi waɗannan ayyukan, automatically Allah yana goge laifi. Shi yasa aka kira ayyukan kafara. Kuma wannan abin ya sa mala'iku suke mamakin darajar da al'ummar Annabi Muhammad suka samu a wajen Allah, saboda Allah ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad kyauta. Kuna laifi, to ni kuma ga wata hanyar gafara gare ku, ko da ba ku nema ba, baka nemi gafaran ba, amma in kai kaza Allah sai ya goge. Allah ka samu dace da wannan falala. To sai kafara ta biyu. Kafara ta biyu wanda in ka dubi musulunci zaka gani ita ce al-Imam al-Baihaqi ya faɗa mana a nan, al-kafaratul wajibatu, kafara na dole. Kafara na dole. Kaga wancan kafara ba a ce yana daga cikin rassan imani ba, a'a, wannan kafara na dole shine yake cikin rassan imani. Saboda wancan sai kaga dama za ka yi, wannan kuma dole ne ka yi. Kaga in baka yi ba ya gwada kana da naƙasar imani. Shi yasa ya zama reshe mai zaman kansa daga cikin rassan imani. Mu ci gaba. Sai al-Imam Baihaqi ya ce wahiya bil kitabi was sunna, waɗannan kafarori na dole ta bayanin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, idan ka bincika za ka samu arba'u kafaratin, kafarorin guda huɗu ne. Waɗannan kafarori guda huɗu kafarori ne waɗanda suke na dole. Sai ya ƙirga su, ya ce kafaratul qatli, akwai kafara na kisa, ka kashe wani a halin kuskure, domin kisan ganganci ba a yi mai kafara. Kisa na ganganci babu kafara, sai dai tuba ga Allah da biyan diya. Amma idan kisa na kuskure ne, to babu shakka za a yi kafara. Idan aka samu sanadi mutum ya yi dalilin mutuwar wani a halin kuskure, to akwai kafara a kan shi. Wannan kafaran ita ce ake kira kafaratul qatli. Wannan kafara ta zo a cikin Alkur'ani.
Suratul Nisa'i aya ta 92: fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqaba mu'mina. Ko da kafiri ne mutum ya sanadin mutuwarsa, in dai ta hanyar kuskure ne, sai ya yi kafara. Wannan fahimta ita ce mafi rinjaye, duk da cewar fahimtar alimamu Malik don an kashe kafiri ba za a yi kafara ba. Wannan fahimtar tana da rauni ba shakka, musamman la'akari da ita wannan aya in ka dubi tafsirinta. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ya zama ka kashe wani mutum, tsakanin ku musulmai da mutanen akwai alkawarin zaman lafiya, kaga kafirai kenan. Kaga Allah yana magana akan musulmai, don in ka dubi magana farko ana magana akan ka kashe musulmi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun, kaga ka kashe mumini kenan, fa tahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, kaga kenan ba maganar musulmi ba ne. Sai da Allah ya bayyana musulmi in ka kashe, kafiri in ka kashe, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, za a biya diya, wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma za a yanta baiwa. Kaga an kawo wawun karkada, don akwai mutumin da zai ɗauka idan yayi kisa, in yayi kafara shikenan ba zai biya diya ba. Diya gefen dangin mamaci ne, kafara kuma gefen Allah ne. Babu wanda zaka bari, dole zaka biya diya hakkin mamaci, sannan kuma dole zaka biya hakkin Allah, shine kafara. Shi yasa Allah ya jera abin da ake so da kai kafara, ka yanta baiwa. Faman lam yajid, idan babu baiwan fa, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, azumin watanni 2 a jere. To abin da yasa al-Imam Baihaqi ya ce kafaran dole, me Allah ya ce a gaba? Taubatan min Allah. Wannan sharaɗin tubanka kenan a gurin Allah. Kaga tunda an ce sharaɗin tuba, ashe wannan kafaran dole ne, dole ne. Shi yasa al-Imam Baihaqi ya ce al-kafaratul wajibatu, ya zama dole. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Kaga kenan kafara na kisa dole ne. To sai ya ce wa kafaratu zihari, da kuma kafara ta zihari. Zihari shine kamanta doron matarka da doron mahaifiyarka, shi yasa ake kiran shi az-ziharu, saboda yadda Larabawa suke a zamanin jahiliya. Amma bai tsaya ga doron bayan mahaifiya ba. In dai mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ko ‘yarsa ko ƙanwarsa ko wata maharama, to ba zai kusanci wannan matar ba sai ya yi kafara. Kuma wannan yana faruwa a tsakaninmu har yanzu, ana yin sa akai-akai sosai kuwa. Tsakanina da ai ni da zama da wancan, ai kamar na zauna da uwata ne. Wannan kalma zihari ne, wannan kalma zihari ne. To wannan zihari yana buƙatar kafara, kuma shi ma yana Alƙur'ani. Shi sa al-Imam al-Baihaqi ya ce wa hiya bil kitabi was sunna, dukkan su hujjojin sun zo a cikin Alƙur'ani, kuma an samu ta gefen sunnar Manzon Allah. Suratul Mujadala aya ta 3 zuwa 4: walladhina yuzahiruna min nisa'ihim, wanda suka yi zihari, waɗanda suka yi zihari ga matansu, summa ya'uduna lima qalu, suka koma abin da suka faɗan suna warware shi. Ya ce ita wannan matar tashi kamar uwarsa ne, sai ga shi washe gari yana lallaba ta, yana so ya kwanta da ita. Kaga ya koma gare ta bayan ya kamanta ta da mahaifiyarsa. Sai ce to kafin ya yi, fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ya yanta baiwa kafin su taba juna. Abinda Allah yake nufi da taba juna, kafin su yi jima'i, saboda Allah ya tsara Alkur'ani akan kunya. Zalikum, Allah ya ce wannan fa tu'azuna bihi, ana muku wa'azi ne. Kaga magana kenan, ba wai ana lallabin ka ba, dole ne ka yi. Wallahu ma ta'maluna khabir, kuma Allah mai ba da labarin abin da kuka yi ne a duniya.
Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, wanda bai samu wata ya azumin watanni 2 shi ma a jere, min qabli an yatamasa, kafin su taba juna. Faman lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa it'amu 60 miskina. Kaga a kafaran kisa ba a kawo ciyarwa ba, don haka babu ciyarwa a kafaran kisa, babu ciyarwa, sai dai ka yi azumin wata 2 a jere. In ba za ka iya ba, baka da lafiya, ana bin ka bashi har ka mutu. Wannan yana nan a wuyanka, duk sa'ilin da ka samu lama sai ka yi, amma babu ciyarwa. Amma kafara na zihari fa, faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Kaga an samu kafara biyu. To mu ci gaba. Yace wa kafaratul yamin, sai kuma kafara ta rantsuwa, ita ma tana Alqur'ani, Suratul Ma'ida aya ta 89: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Me kafaransa? Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Kafarar rantsuwa ita ce ku ciyar da talakawa 10, matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku. Matsakaici, ba ce ka nemo abinci mai tsada ba, wato inda za a samu takeaway na mutum 10 za su ƙoshi, in kowa ya ci zai ƙoshi, to shikenan ka yi kafara. Wannan shine matakin farko. Au kiswatuhum, ko ku tufatar da su, ka ɗinka ma kowane daga cikin talakawa 10 ɗin nan tufafi. Au tahriru raqaba, sannan sai aka ce ko yanta baiwa. To nan aka ce faman lam yajid, wanda bai samu waɗancan ba, fasiyamu thalathati ayyamin, sai yayi azumin kwanaki 3. Sai Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan ita ce kafaran rantsuwarku idan kun yi rantsuwa. Me yasa kafaran rantsuwa ta zama dole? Saboda Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa da fatan ku yi godiya. Allah mun gode. Daga an samu kafara na uku, sai ya ce to kafara na huɗu, mu ci gaba. Wa kafaratul masisi fi saumi Ramadan, sai kafaran jima'i alhali ana cikin azumin Ramadan. Wannan ya zo ta hadisin Annabi Muhammad, ja'at fi sunna, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi, ya Rasulallah halaktu, ya Rasulallah na halaka. Manzon Allah ya ce ma halaka ka, me halaka ka? Qala, sai ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na auka wa matana a watan Ramadan. To sai Annabi ya ce hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, ko kana da halin da zaka yanta baiwa? Kaga kenan ya gwada cewa sai an yi kafara. Ka ce Allah na tuba bai isa ba, shine ma'anan kafara. Abinda zai sa Allah ya goge laifinka sai ka yi wannan. Ya ce ba ni da hali. Fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, ko za ka yi azumin watanni 2 a jere? Ya ce to azumin wata ɗaya ma gashi ina kai na karya, bare wata 2 a jere. Ce la, ba zan iya ba ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, ko ka samu abin da zaka ce da talakawa 60? Shine ya ce wallahi ya Rasulallah, duk tsakanin faɗin garin Madina ba gidan da suke da talauci irin nawa. Manzon Allah sai ya shiru saboda an kai makura. Ana nan kuwa can an jima sai aka kawo Annabi abinci. Manzon Allah sai ya ce to ga wannan, ka je ka bayar. Ya ce to in ba mu wani gidan kenan, bayan gidansa ne ya fi talauci. Sai manzon Allah ya fashe da dariya ya ce ka je ka ci. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, babu man a'ana al-mu'sira fil kaffara. Kaga Annabi ya taimaka mar wajen kafara din, shi yasa aka ce babu laifi wani ya taimaka ma wani da kafara, babu laifi. Hadisin 1936 yana Sahihu Muslim, babu taglidi tahrimil jima'i fi nahari Ramadan.
Hadisin 1111. A taƙaice waɗannan su ne kafarori guda huɗu, kuma dukkansu wajibai ne. To me alaƙar kafara da imani? Saboda kaga al-Imam al-Baihaqi ya saka gabatar da kafara shine rashin imani na 31. In ka lura, tun da ya fara littafin nan, kowane aiki ya tabbatar rashin imani ne sai ya kawo hujja, amma a nan bai kawo hujjan ba. A wannan littafin, a wannan babin bai kawo hujja ba. Me hujjar da take nuna yin kafara yana daga rassan imani? Wato wannan wani abu ne wanda mutane da yawa suna wasa da shi. Mutane da yawa suna wasa da al'amarin kafara, kuma yana da haɗarin gaske. Saboda idan aka ce maka akwai laifi wanda Allah ba zai yafe maka ba sai ka yi kafara, idan kana tsammanin za ka samu gafaran Allah ba ka yi kafaran nan ba, ai kaga ya nuna baka ma fahimci musulunci ba. Ai abin da yasa aka ce ma wannan laifin sai an mar kafara, saboda maganar ka ta baki, Allah ka gafarta min, bata isa ba, sai ka yi wani aiki ka hada da wannan neman gafara, to shine sai Allah ya gafarta maka. To amma za ka ga mutane da yawa, akwai mutanen da azumin su ya ɓaci ta wannan jima'in da yawa yana aukuwa, wanda sun yi jima'i da matansu a watan Ramadan kuma ba su yi kafaran ba, ko wani ya kashe wani bai yi kafaran ba, ko an kai ga zihari wanda yana ta faruwa tsakaninmu da matanmu. Mutum ya faɗi wata kalma mara kyau, ke da ‘yata ai yanzu ba ku da bambanci. Ire-iren waɗannan kalmomi, matuƙar mutum ya faɗa da niyyar zihari, to ya tabbata, kuma dole sai ya yi kafara. In bai kafara ba, Allah ba zai gafarta mishi ba. Wannan shi yasa yake da haɗarin gaske, yana da haɗari babu shakka. Kuma in ka dubi Suratul Mujadala, surar da ta yi magana akan kafaran zihari ɗin, aya ta 6, kafin ma Allah ya kawo magana akan kafaran zihari, saboda kafaran zihari shine na farko, sannan sai Allah ya kawo wannan kai. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yab'asuhumullah, ranan da Allah zai ta da su daga kaburbura, sai ya ce jami'an, gaba ɗayansu, fayunabbi'uhum bima amilu, a ranan Allah zai ba su labarin abin da suka yi. To sai ya ce ahsahullahu, shi Allah ya ƙididdige duk abin da ka yin, yana rubuce, wa nasuhu, amma su sun manta. Kaji inda haɗarin yake. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah mai lura ne. Kalmar ash-shahidu a nan ma'ananta ar-raqibu, Allah mai lura ne da ayyukanmu dalla dalla. Wallahi duk abin da muke, Allah yana kallon shi, kuma ana rubuta shi, an tantance komi. To babban matsalar shine kai ka manta, shi kuma Allah bai manta ba, an rubuta. Kuma ranan gafaran ta wuce, wannan rana ta hisabi ne. Subhanallah. Shi yasa in ka lura, babu shakka yana da kyau a sashi a cikin rassan imani. Yana daga rassan imani. In ka ga mutum ya iya kulawa da kafara, to akwai alamar imani ya kafu a zuciyarsa. Allah ka samu iya. To wannan ma kenan, bare kuma a Suratul Mujadala din har yanzu, aya ta 4, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani game da zihari, sai ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga bayan yayi magana akan zihari, sai Allah ya ce wannan hukunci an yi ne saboda me? A tabbatar da kuna da imani da Allah da manzo. Ashe kaga kenan kafara da imani suna da alaka, saboda ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi, kuma bai tsaya ba, ya ce wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. To abin da ke da haɗari ƙarshen aya, walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga magana ta ƙare.
Saboda haka ashe kafara ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Allah da kansa ya alakanta kafara da imani, kuma Allah ya mana gargaɗi saboda ya ce ranar da ya tada mu, ranar za mu ga duk abin da muka yi a rubuce. Mu mun manta, amma a wajen Allah ba a manta ba, an rubuta. Duk abin da ka faɗa da ka aikata, wallahi yana na rubuce. To sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen magana yake cewa iyakokinsa ne, don haka mai imani ke tsare dokan Allah. Walil kafiri na azabun alim. Kaga mara imani shine kafiri, wanda yake nuna duk mutumin da baya kulawa da kafara, to mutumin ne na ƙasar imani. Wannan aya ta 4 ta suratul Mujadala, ka duba tafsirai. Na ɗaya, tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fasammat takfira, Allah ya kira shi kafara. Me yasa? Li'annahu ta'atun wa mura'atun lil haddi imana. Saboda me? Saboda wato yin wannan abin shi ke tabbatar da kana bin Allah, kana bin manzon Allah, kuma yin hakan shi yake nuna kana tsare iyakokin imani. To ashe kaga kenan yana da matsayi na reshe guda na imani. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce fasabata, kaga kenan an samu hujja, anna kullama ashbahahu fa huwa imani. Duk abin da Allah ya kamanta shi da imani, to yana daga cikin ayyukan imani. Wa tukaffiru idh kana Allah ta'ala amara bil kaffara. Don haka ku yi kaffara saboda me? Saboda Allah shi ya umarni. Wa alzama ikhrajaha minkum, ya tilasta fitar da kafara ɗin nan daga wurinku. Fatakunu bi haza kullihi mu'minina billahi wa bi rasulihi. Idan kun yi kafara, to lokaci ne kuke tabbata masu imani da Allah, masu imani da Annabi Muhammad. Me yasa? Li'annaha hududu ta'ati, hududun tahfazunaha, saboda iyakokin Allah ne kun yi ƙoƙari kun tsare su. Wa ta'atun tu'addunaha, wa ta'atu lillahi wa lirasulihi imanu. Kaga kenan in dai zaka bi Allah, in zaka bi Annabi Muhammad, to ka aikin imani. Wannan ba ma bayanin al-Imam al-Baihaqi ba, bayanin al-Imam al-Qurtubi kenan mai tafsiri. Kaga kenan ba wai ra'ayin al-Imam al-Qurtubi ne cewa tsai da kafara yana daga rassan imani ba. Malaman sunna gaba ɗaya sun yi fahimtar nan. Haka in ka dubi tafsirin al-Imam tabari, Allah ya masa rahama, wannan ayar da har yanzu aya ta 4 ta suratul Mujadala, ya ce ya ƙul, abin da Allah ya ce, hazihil hududu lati haddadaha Allahu lakum, waɗannan fa iyakoki ne waɗanda Allah shi ya tsara su gare ku. Wal furudu lati bayyanaha laha lakum, farillai ne waɗanda Allah ya bayyana su gare ku. Hududullahi fala tata'adduha ayyuhan nasu, kar ku yadda ku ringa ƙetare waɗannan dokoki na Allah. To sai a ƙarshe Allah ya ce walil kafirina biha, waɗanda suka kafirce ma dokokin, wa hum jahidu hadhihi alhududi wa ghairiha, suwaye suka kafirce ma haddodi na Allah? Su ne waɗanda suke gardama. Mutumin da bai yadda akwai kafara ba, ya ce to bai yadda kenan akwai abin da Allah zai farlanta shi ga mutane ba, min fara'idillah an takuna min indillahi. To babu shakka Allah ya ce duk mutumin da yake jayayya da wata dokarsa da ta zo a Alƙur'ani ko ta zo ta bayanin Annabi Muhammad, Allah ya ce to ya masa alkawarin azabun alimun. Duk mai jayayya da dokar Allah, to Allah ya masa alkawarin azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Saboda ka yasa malamai suke cewa kamar yadda zaka rubuta bashin ɗan adam, ka riƙa rubuta bashin Allah. Kuma bashin Allah ya fi zama hatsari akan bashin ɗan adam. Don haka yasa idan mutum ya mutu, matakin farko shine ba da hakkin Allah kafin hakkin ɗan adam. Matakin farko. Dan akwai mutane da ce babansu ya rasu bai fidda zakka ba, ce to wannan ai ruwan shi, mu dai gado za a raba mana. To ba za a raba musu ba sai an fidda hakkin Allah. Ƙa'ida ne. Don haka duk wani abu na hakkin Allah da yake kanka rubuta. Na taɓa kisan mutum amma rashin lafiya ya hana ni yin kafara, sai ka rubuta Don Allah bayan na mutu wani ya taimaka ya mun. Yawa akwai fahimtar wannan. Akwai malaman da suke da fahimta bayan ka rasu za a samu mutum ɗaya, ba za a kasa kafaran ga mutane biyu ba, saboda kalmar Allah mutatabi'ai ne, babu wanda ya isa ya raba ta. Don haka ba za a ce a to tun da kafaran azumi 60 ne bari mu raba gida huɗu, ba zai yiwu ba. Sai dai a samu mutum ɗaya ya yi kafaran nan guda 60 a madadin wancan, gashi ya samu lada kuma ya sauke mishi nauyi. Ƙa'ida ne sai an tsaye da hakkin Allah. Abinda Allah ya ce idan ko an ƙi to a jira azabarsa. Allah ya kare mu. To mu dawo karatun. Sai ya ce bayan ya yi maganan kafara, kaga mun ji kafara iri biyu ne, akwai kafara ta sa kai, sannan akwai kafara ta dole. Kafara ta dole ita ce guda huɗu na waɗanda ya ƙirga mana. To sai ya ce ba su kaɗai ba ne. Wa mimma ya ƙarubu minha, akwai abin da yake kusa da kafara, ma ya jibu kuma shi ma dole ne, amma ba a kira shi kafara ba, bi ismil fidiya, sai zo da sunan alfidiya. Ba a kira shi kafara ba, amma ya zo da sunan alfidiya. Babu shakka shi ma wajibi ne, shi yasa ka je ce ma ya jibu, ya zama dole ne akan musulmi ya tsaye da shi, amma ba a kira shi kafara ba. Sai ce li'annaha, dalilin da yasa aka kira shi fidiya, ya ce imma an zambin sabaka, imma an ce ka ba da wannan fidiyar ne saboda wani laifi da ya wuce, laifin ya riga ya wuce. Au yuradu bihi taqarrub ila Allah, ko ana nufin in ka ba da shi za ka daɗa kusantar Allah ta'ala bi shay'in ta wannan abin. Kaga kenan fidiya tana zuwa da fuskoki guda biyu, ko dalilin wani laifi da ka aikata a ce to ga abin da za ka yi kafin ka samu yafewar Allah, ko kuma saboda ana son ka daɗa kusantar Allah sai a ce sai ka yi kaza. Sai ya ce ya'ani ta haka ne ko? Isra ma amrin qad waqa'a, ana yin fidiya ne a ƙarshen wani al'amari da ya riga ya auku. Zamban kana, in ma ya zama laifi ne, au gaira zambin, ko ya zama ba laifi ba ne. Kaga yana magana kan fidiya. To kaman a nan kenan iyakar abin da ya faɗa. Amma asalin littafin nasa Aljami'u li Shu'ab iman, in ka dubi wannan babin da muke kai, yana mujallar na 6 shafin 188, ya ce inna ma fusila bainahuma, ya ci gaba da bayani. Kaga a nan ya tsaya a nan saboda ya takaita shi, amma a wancan littafin ba iya magana da ya ba kenan. Al-imam Baihaqi ya ce abin da ya sa aka bambanta kafara da alfidiya, li'anna al-kafarata la tajibu illa an zambin taqaddama. Ita kafara ba ta wajaba sai dalilin wani laifi da ya riga ya wuce. Wal fidiya, ita ko fidiya, qad yajibu bi zambi wa qad yajibu ma laysa bi zambin. Tana yiwuwa saboda laifi kai, tana yiwuwa kuma ba laifi ba ne ma. Summa inna jami'a zalika fidiya wa jami'ahu kaffara. Saboda haka in ka haɗa su gaba ɗaya da fidiya da kafara, al-imam Baihaqi ya ce inda za ka ba su suna ɗaya ba ka yi laifi ba. Gaba ɗaya da fidiya da kafara ka kira su kafara, in ka ga dama ka kira kowanne fidiya. Ya ce fali annahu laysa shay'un min dhalika yajibu illa khairan lamma talama. Babu wani abin da aka wajabta maka face a dalilin wani alkhairi da zai biyo bayansa. Imma min hurmatil islam, ko dai an ce ka yi wani abin saboda a nuna maka hurumin musulunci, wa imma min hurmatil ihram, ko yana da alaka da aikin hajji, wa imma min hurmatil shahril haram, ko yana da alaka da hurumin watan Ramadan. Wa amma jami'uhu, amma duka wani abin da zaka ji a ce ka yi kaza kafin ka samu yafewar Allah, sai ce kafaratun, dukkan su kafara ne. Saboda ka fidiya ma zaka ga akwai malaman da suke kiranta kafara. Fali annahu yuradu biha taqarrub ila Allah bi shay'in yu'fa ala atharin Athari amrin qad waqa'a zamban, shine iyakan inda muka tsaya a nan. Abin da ya faɗa kenan, shi malamin sai ya takaita bayanin nasa. Fa zahara bima wasafna, saboda haka siffantawan da muka bayar ya nuna cewa anna kullan, ya ce kowannensu da fidiya da kafara fidiya ne, wa kullan kuma kowannensu da fidiya da kafara kafara ce. Don haka wato kana iya kiran fidiya kafara, kana iya kiran kafara fidiya, illa dai an bar waɗancan da sunan kafara saboda abin da Allah ya kira da kansa, sai aka ba su da wannan sunan. Shine cewa qad zakara al-Halimi rahimahullah usulaha min al-kitabi was sunnah wa adda ma yajibu bi ismi al-fidya. In ka dubi ɗaya Shu'abul Iman ɗin, banda littafin al-Imam al-Baihaqi, akwai Shu'abul Iman na malaminsa, malamin shi al-Imam al-Baihaqi da ake kira al-Imam al-Halimi. Al-Imam al-Halimi da ya tashi ƙirga rassan imani, da ya zo nan sai ya hada da fidiya gaba ɗaya, kira su kafara kawai. Don haka yasa ba wai iyakar waɗannan kafarori guda huɗu su ne kaɗai ba, akwai waɗanda bai faɗa ba. Don haka abin da al-Imam Baihaqi yake nuna mana, duk wani hukuncin da Allah ya rataya gafara da cewa sai an yi wani aiki, wannan ana kiransa kafara. To misali, akwai abu na biyar, shine mutumin da ya tara da matarsa tana haila. Mutumin da ya jima'i da matarsa tana cikin jinin haila ko tana cikin jinin biki. To wannan babu shakka abu ne wanda yake zaka gan shi a littafin fiqh. Al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, fuqaha salaf, wanda ya kama da su Ibrahim an-Nakhai, Ishaq bin Rahawayh, manyan masana daga zamanin farko daga tabi'ai. Akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Al-Hasan al-Basri, ka gangaro malaman farko kamar al-Imam al-Auza'i. In ka dubi littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na farko, shafin 416, haka nan Kitabul Majmu na al-Imam an-Nawawi a mujallar na uku, shafi na 359, haka nan Kitabul Awsat fi Sunan yana mujallar na biyu, shafin 210. Zaka ga dalilai waɗanda suke nuna maka duk mutumin da ya tara da matarsa tana haila sai ya yi kafara, kuma wannan ana kiransa kafara, kafaratul wati'i fil haidi, kafara mutumin da ya tara da matarsa a cikin haila. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad ne, ya ruwaito hadisi an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun. Mutum ne ya tara da matarsa tana haila, sai manzon Allah ya ce tasaddaqu bi dinarin, zai ba da sadakan sulan zinari, au nisfi dinarin, ko rabin sulan zinari. To yanzu ma rubu'u dinar nawa yake? Rubu'u dinar wanda ya fi 200,000 ko ina Malam Usman, ya fi 200,000. To idan ka ɗauka rubu'u dinar 200,000, misali ka kaddara ma dinar ɗaya nawa yake, kaga ya kai kenan 800,000, naira 800,000 za ka bayar sadaka saboda ka yi jima'i da matarka tana haila. Manzon Allah ya ce to idan ma kana da talauci to an maka sauƙi, rabi. To shikenan ya dawo 400,000. To 400,000 ma ai kaga ba sauƙi ba ne. Me yake nuna maka? Kuma babu sauƙin da ya gaza wannan, babu shi. Ba a kuma ce an yafe maka ba. Malamai da suka inganta hadisin nan a tarihin musulunci akwai al-Imam Ali bin Muhammad wanda aka fi saninsa da Ibn al-Qattan, akwai al-Imam al-Hakim wanda hadisin yana al-Mustadrak, akwai Ibn Hajar in ka dubi littafin at-Talkhis al-Habir, mujallal na farko, shafin 166, akwai Muhammad Nasiruddin al-Albani yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na farko, shafin 218, wanda rabin shine mafi ƙarancin abin da ya wajaba zaka bayar, kuma malamai suna kiran shi kafara. Sai aka ce to idan ka ƙara ya wuce rabi, fa huwa tatawwun, wannan kuma kai kai wa kanka, zaka samu lada a kai. To wannan hadisin Abdullah bin Abbas ya ruwaito shi daga manzon Allah. In ka dubi Sunanu Darimi, hadisin 1106, al-Imam Darimi Ya tabbatar da hadisin kuma ya zo ta bayanin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Aka ce to ita matan kuma fa, matan da ta yarda har mijinta ya tara da ita tana haila, cewa aidan almar'atul mawtu'a alaiha al-kaffara, a ita ma musulma ce, ya kamata ta bi Allah da manzon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a biyayya ga dan adam a saba ma Allah. Saboda haka idan mijinta ya buƙace ta tana haila, ba ta da wani uzuri, haramun ne, ba za ta biyayya gare shi ba, tunda ta bi shi ita ma kaga kenan 800,000 ne. Fa wajaba alal mar'atil mutawa'a, a duk matar da ta biyayya ga mijinta sai ta yi kafara. Kuma za ka gani a littafin Al-Mughni a mujallar na farko shafin 417, Ibn Uthaymin a littafinsa a Sharhul Mumti'u a mujallar na farko shafin 255 ya ce wujubul kafara min mufradatil mazhabi, wala immatu salasa yarawna annahu asimun bila kafara. Wannan mas'alar tana daga inda al-Imam Ahmad yake banta kawai. In ka ɗauki mazhabobi guda huɗu, Ibn Usaimin ya ce mazhabar Malikiya, Ash-Shafi'iyya, Al-Hanafiyya su sun ce ba shakka mutumin da ya tara da matarsa a cikin haila ya yi laifi. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Baqara: yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Qarara Allah ya ce a kaurace wa mata idan suna haila. Kaga Allah ya haramta. Saboda haka in mutum ya tara da matarsa tana haila, a masabobin nan guda uku ya yi zunubi, ya yi ta neman gafara. Al'imamu Ahmad ya ce ina, gafaran ba irin ta sauran zunubai ba ne, wannan gafaran ta ta'allaka da kafara saboda hadisin manzon Allah. Saboda haka Al'imamu Ahmad shi kadai cikin masabobin nan guda huɗu ya rinjayar da wannan fahimta. Shine Ibn Usaymin ya ce wal hadithu sahihun, kuma hadisi ba shakka ya inganta daga manzon Allah, li'anna rijalahu kullahum siqatun, saboda duk mutanen da suka ruwaito hadisin wallahi babu wanda ake jifansa da ƙarya ga manzon Allah. Shine sai Ibn Usaymin ya ce wa in sahha fala yadur infiradu Ahmad bil qawli bihi, tunda hadisi ko ya inganta, ai duk inda musulmi yake dama maganar manzon Allah yake nema, ba fahimtar malami ba. Idan aka ce ga hadisi ya inganta daga manzon Allah, to baka da hujjan kawo bayanin cewa malam wane ya ce. Shi yasa Ibn Usaymin ya ce wa fasahihu annaha wajiba. Saboda haka duk wanda zai tabbatar ma da hukunci, wallahi in zai ɗauko hadisin manzon Allah zai ce ma dole sai kayi wannan kafara, dole ne. To amma dai abin da malamai suke cewa ga mutumin da yake ya faɗa wa matarsa da mantuwa ko jahilci, shine wani malami ya ce ashe ana mantuwa a sha ruwa da azumi, ana mantuwa a ci abinci da azumi, amma mutum ya ce ya manta ya tara da matarsa da azumi, ko ya ce ya manta ya tara da matarsa tana haila, yana iya faruwa matar ba ta gaya mishi ba, matar ta sani ta ƙi gaya mar, ko kuma ita kanta ma ba ta sani ba don tana da tsarki, sai bayan ya gama tarawa da ita sai ga jini. A wannan yanayi to sai mu koma ga hadisin manzon Allah. Kuma wannan hadisin ma Abdullahi bin Abbas ya ruwaito, shi ya ruwaito hadisin. Annabi ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'umma ta kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum yayi. Kuma hadisi ne wanda ya inganta. Don haka kaga abin da ya zama an yi shi a halin kuskure, ko kai da matar ma ba ku sani ba, ba da gangan ba ne, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Don haka illa dai mutum zai nemi gafaran Allah, amma babu kafara a kai. To idan kuma mutum ya tara da matar bayan ta gama hailan fa kafin ta yi wanka, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kar ku kusance su sai sun yi tsarki.
Wannan ne tsarkin da ake faɗa, ai ba wai jinin ya ɗauke ba ne sai ta yi wanka. Shine cikakken tsarki. Wannan shine ƙa'ida. Haramun ne inda jumhur, haramun ne ga mutum ya tara da matarsa ta gama haila ba ta yi wanka ba. Haramun ne wanda galibin malaman fiqh, saboda a fili yake, ayar Alkur'ani ta nuna. In ka dubi bayanin Ibnu Abdulbarri a Kitabul Istizkar, yana mujallar na 2, shafi na 26. Haka ma Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, mujallar na 21, shafin 625. Saboda wannan aya ta 222 Suratul Baqara, Allah ya ce: "Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Kaga Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka. To ai kamata abin da Allah yake so kai ma ka so shi. Saboda haka ka yi haƙuri matarka ta yi tsarki kafin nan ka kusance ta, saboda Allah yana son masu tsarkaka. To amma duk da haka malaman sunna kusan kaf sun ce haramun ne idan mutum ya tara da matarsa kafin ta yi wanka bayan hailan ya ɗauke, amma kuma babu kafara. Babu kafara, saboda ba za a ce ya tara da ita tana haila ba, sai dai a ce me? Ya tara da ita bayan ta gama haila kafin wanka, qabla al-iktisal. To galibin malaman sunna sun ce babu kafara, amma kuma laifi ne. Me yasa aka ce laifi? Saboda ya saba bayanin Allah da ya zo a cikin Suratul Baqara. Wannan duka yana Kitabul Mughni na Ibn Qudama a mujallar na farko, shafin 418. Don haka haramun ne, haramun ne mutum ya tara da matarsa bayan ta gama haila ba ta yi wanka ba, amma babu kafara. Amma idan kafin hailan ya ɗauke ne fa, to dole sai ya yi kafara, saboda wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kafara ta shida, wanda al-Imam al-Baihaqi ya ce ko ka kira shi fidiya ko ka kira shi kafara, wannan ba laifi ba ne. Amma galibin malaman fiqihu suna aje mar sunan fidiya ta gefen azumi, shi yasa zaka ji an ce fidiya, ba za a kira shi kafara ba. Amma al-Imam al-Baihaqi ya ce ai da shi da kafara kusan ma'anarsu guda ne. In ma an ce ka yi saboda hurumin wannan wata, ko kuma saboda wani laifi da kai ma Allah, don haka yasa duk ma'anarsu guda ne. Kuma abin da yasa malamai suke bashi wannan suna na fidiya, ba su bashi sunan kafara, saboda aya ta 184 ta Suratul Baqara, Allah maɗaukake cewa: "Alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin." Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun, kaga Allah bai ce kafaratun ba, sai ya ce fidyatun. Tunda Allah ya kira shi fidiya, shi yasa malaman fiqh suke bashi wannan sunan fidiya. Amma da zaka dora mar kafara, ma'ana ɗaya ce ta bayanin al-Imam Baihaqi. Allah da kansa ya ce waɗanda suke iya yin sa, don wannan kalmar ta samu fassara mai yawa. Alal ladina yutiqunahu, ma'ana yukallafunahu, za su iya azumin amma za su wahala. Shi yasa aka ce yutiquna, za su jure su yi azumin amma kuma an wahala. Sai Allah ya ce to waɗannan fidyatun, za su ba da fansa, ta'amu miskinin, na abincin talaka. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Da za ku yi azumi da shine mafi alkhairi gare ku, Allah ya ce, in kun kasance kuna sani. So a nan Allah bai bayyana su waye ba, alladhina yutiqunahu. To amma an samu bayanai wanda suke da asali daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk fahimtar su ta tabbata akan wanda zai yi azumi da wahala shine mara lafiya. Baka da koshin lafiya, zaka iya azumin amma zaka wahala sosai. Walhamilu, mace mai juna biyu za ta iya azumin amma za ta wahala. Mace da take shayar da yaro za ta iya azumin amma ba mamaki ta wahala. To haka na mutumin da ya tsufa ya manyanta, yaqdirani alaihi lakin bi mashaqqa talhaquhum fi anfusihim. Wannan bayanin Abdullahi bin Abbas kenan. Za su iya amma kuma za su wahala.
Fa in samu ajza'ahum, to idan da a ce tsoho zai iya azumi ya daure yayi, to azumin sa an karɓa. Idan mace mai ciki ta yi azumi an karɓa, idan mace mai shayar da yaro ta yi azumi, haka idan mara lafiya ya yi azumi. Shi yasa Allah ya ce Allah ladina yutiqunahu, sun iya jurewa, Allah zai karɓa. Wa in iftadaw, in ko ba su iya jurewa ba sai su riƙa ba da abincin fansa. Falahum zalika, saboda hurumin watan Ramadan za su ba da abincin fansa. Kaga ba dan laifi suka yi ma Allah ba. Wanda shi yasa kaga wasu malaman ba su bashi sunan kafara, saboda asali kafara ma'anarta a harshen Larabci abin da za a goge ma laifi saboda kayi wani abu. To wannan kaga ba laifi suka yi ba, shi yasa bashi sunan alfidiya ya fi ma'ana. Abdullahi bin Abbas ya ce kanat rukhsa li shaykhil kabiri, idan aka samu tsoho tukub, idan aka ce tsoho tukub, babu wani shekara da aka ware na cewar in ka kai wannan shekarar zaka daina azumi. Dan akwai wanda zai aiko ya ce to ai yanzu fa ya kai shekara 60, anya ko yana iya azumin ko? Ai ba daga shekara 60 ba ne. Zaka iya samun tsoho mai shekara 100 yana da kuzarin azumi. Zaka iya samun dan shekara 50 kuma da ƙyar ke kaiwa. To wannan shine abin da Allah bai ayyana shekaru ba, ya ce yutiqunahu. Don haka ana duba jurewar. Tsohon da ba zai iya jure ma azumi ba shikenan ya aje. Tsohon da zai iya azumi to ya kamata ya azumi. Shi yasa a ƙarshe Allah madaukake ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin yafi. Don haka yasa kaga ake cewa mace mai ciki ba za ta bar azumi ba sai ta san cewa azumin zai wahal da ita, duk da cewar an ba ta sauƙi. Amma maganar Allah ta ƙarshe, Allah yana nuna a yi azumin ya fi a bar azumin in za a iya. Babu kyau ka ce ai wance kina da ciki saboda ke daina azumi. A'a, ba a son haka. Shi Allah me ya ce? An tasumu khairul lakum, ku yi azumin shi yafi. To ya kai kuma zaka ce kar a yi azumin? Kaga ya zama akasi. Saboda ka kwadaitar da tsoho ya yi azumi, ka kwadaitar da mai ciki da mai shayar da yaro su yi azumi, shine mafi alkhairi. Amma in sun kasa, kaga kenan ba za a kawo saukin ba sai in sun gaza. Wance tana shayarwa, ina iya azumi? A'a, karki aji azumi, yi ƙoƙari ki azumi, sai in kin ya gagare ki, to sannan sai ki bari. Wa huma yutiqani siyam, ji Abdullah bin Abbas ya ce an yuftira wa yuqima makana kulli yawmin miskina. Saboda ka al-hubla wal murdi'u wa shaykh al-kabir wal ajuz wal mar'ati al-kabira, da tsoho da tsohuwa da mace mai juna biyu da mace mai shayar da yaro, wannan za su aji azumi su riƙa ciyar da talaka ɗaya a kowace rana, a kowace rana. Al-imam Abu Dawud ya ce yani ala auladihima aftarata wa at'amata, suna iya ciyarwa, wato su aje azumin kawai. Al-imam al-Aini ya ce to kar ka ɗauka wannan wai magana ce da take daga baya na malaman fiqh. Wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas, Abu Huraira wa gairuhum, sahabban Annabi Muhammad da yawa. Wannan ita ce fahimtar su, kuma ba wai daga baya za su rama ba, babu rama. Karka ɗauka za a rama, ce ai mai ciki ta sha, ta ciyar da abincin talaka, bayan Ramadan ya wuce kuma sai ta rama, ta ya zama punishment. Wannan Allah ba zai taɓa yin wannan hukunci ba. Idan ta ciyar ya isa, har abada ba za ta rama ba. Wal it'amu qadaru sa'in, idan kuma ba za ta ba da dafaffen abinci ba to sa'i guda shi yafi dacewa, saboda akwai saɓani game da adadin abin da mutum zai bayar. To mafi dacewa dai ya zama sa'i guda, kuma kar ya gaza rabin sa'i marra kowace rana. Idan aka ba mu talaka sau ɗaya shikenan. Wannan abin da Anas bin Malik yake, saboda Anas dalilin addu'ar da Annabi ya masa, Anas bin Malik ya yi tsawon rai, don an ce ya fi shekara 100 a duniya, saboda manzon Allah ya roƙa masa, Allah ya ce Allah ka ba shi tsawon rai, to sai Allah ya ba shi tsawon rai, ya ba shi ‘ya'ya, ya ba shi dukiya. Wannan duk addu'ar manzon Allah ne. To Anas ta kai ga gaba ɗaya baya ma iya azumi. In ka dubi as-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi, Mujallar na 4, shafi na 235. Haka nan Kitabul Insaf, mujallar na 7, shafin 382. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin labarin Anas bin Malik, sai ya bari sai Ramadan ya wuce, sai ya dafa abincin da zai isa mutane 30, sai ya tara su su ci a lokaci guda su tashi. Kaga ya nuna ashe ba dole ba ne kowace rana sai an ba da ciyarwa. Ana iya jinkirtawa Ramadan ta wuce a bayar, kuma ana iya kimanta kwanakin kafin ma Ramadan ya wuce. Shi Allah subhanahu wa ta'ala an yadda ka bi shi bashi, amma ba a yadda shi ya bi ka bashi ba. Misali, kana fidda zakka a Ramadan, a yanzu da yake mutane na cikin damuwa, sai ka ce, "Kai, bari fidda zakkan nan tun yanzu," ba laifi. Kaga ka fitar ne lokacin ma bai yi ba ko? Amma in lokacin yayi kuma baka isa ka jinkirta ba, saboda ba a san Allah ya bi ka bashi. To kenan kana iya lissafin bana za mu yi azumi 29, tunda ana son sauƙi, ba za ka yi tunanin za mu yi 30 ba, sai a tara talakawa mutum 29, sai a ba su abinci tun a farkon Ramadan, shikenan. Ko kuma ka bari sai bayan Ramadan sai ka yi. To wannan ba shakka yana daga cikin fidiya, wanda kalmar fidiya. Sannan na bakwai, wanda shine na ƙarshe, shine fidiyar aikin hajji, wanda ya mana ishara da shi amma dai bai yi bayani ba. Fidiyar aikin hajji kuma ya zo a Suratul Baqara har yanzu, aya ta 196. Allah Maɗaukaki ya ce, "Faman kana minkum mariba aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Kaga a ciyarwar Ramadan Allah ya kira shi fidiya. Ciyarwa a dalilin wani laifi na aikin hajji, nan ma an kira shi fidiya, kuma Allah da kansa ya kira. Don haka yasa zaka ga malaman fiqh suna barin shi akan haka. To wannan laifi ne wanda ya shafi aikin hajji, kamar misali mutumin da ya shiga harami ya yanke farce. Ijma'an duk wanda ya shiga harami ba zai yanke farce ba, ba zai yi aski ba, haramun ne, babu shakka. Al-Imamu Shafi'i yake cewa in akhadha dhufran wahidan, idan ka yanke kumban farce ɗaya, a ta'ama miskinan wahidan, zaka ce da talaka ɗaya. Ai abin da Allah ya faɗa kenan. Don mutumin da ya saba ka'idar ihram, to fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Abubuwa guda uku Allah ya ƙirga, ɗayan uku, ko dai azumi ko sadaka ko kuma a yanka dabba, shine nusuk, shine Allah ya ƙirga a nan. Al-Imam Shafi ya ce to in ka yanke farce guda, to talaka ɗaya zaka ce. Wayin akhadha dhufraini, in ka yanke kumba na yatsu biyu, ka cire kumban yatsu biyu, to sai ka ciyar da talakawa mutum biyu. Wa in akhadha salasan, idan ko ya kai yatsun guda uku, al-Imam Shafi ya ce to laifin ya yawa, saboda haka yanzu ma ba ciyarwa ba ne, damun fi maqamin wahidin, zaka nemo rago kawai ka yanka. To kaga kenan akwai laifuka ta gefen mutumin da ya shiga harami, imma na umra ko na aikin hajji, wanda zaka ga kowace mazhaba da irin bayanin laifukan da kuma dokokin da yake kai. Amma dai Allah ya ƙirga abubuwa guda uku: fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. In ka dubi littafin Muntahal Iradat, Sharh Muntahal Iradat, da kuma Hashiyatul Imam Dusuki, wanda littafin fiqh Malikiya ne, mujallal nabi, shafi na 60, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: al-jumhur ala anna al-it'am, ciyar wanda ake magana, sittatu masakin, mutumin da ya yi aski bayan ya shiga harami da rufe kai da sauransu, duk waɗannan dokoki ne waɗanda an hana. To idan ana magana ciyarwa da Allah ya faɗa, ya ce fafidiyatun min siyamin aw sadaqa, sadaqa ɗin ciyar da talakawa mutum shida. Idan aka ce azumi fa, sai aka ce azumin nan kwana 3 ne. Amma idan mutum zai yanka dabba fa, to rago guda ne. Kaga wannan duka saboda ya taka dokar ihrami. Wannan abu ne wanda yana buƙatan bayani mai tsawo, illa dai kawai a taƙaice ya kamata mu gane Kafara guda bakwai ne suka wajaba akan musulmi. Koko kana iya kiran wasu guda hudun kafara, guda ukun fidiya. Kana iya kiransu gaba ɗaya da sunan kafara kowanne. Akwai wanda ya rubuta tambaya, idan mijin mace ya tilasta wa matarsa ya, to kaga nan Allah ba zai kama ta da laifi ba. A shine hadisin muka karanta na Abdullah bin Abbas, mastukrihu alai. Allah baya kama musulmi da abin da aka tilasta shi aikata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.